Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya ya saka da mafificin alheri. Ce malam, na ji wani yana cewa duk wanda zai yi aure ya duba akwai haɗuwar taurari, kuma akwai mai irin sunan da kowane mutum ya kamata ya aura. Malam, ina son ƙarin bayani, Allah mai da mutum gida, malam gida lafiya. To mu dai Annabi alaihi salatu wassalam bai koya mana in za mu yi aure sai mun tambayi taurarin yarinyar ba. Abin da ya ce mana tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha, faghfar bi zati din taribat yadaka. Da kuma tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Da kuma hal nazarta ilaiha, ka ganta, ya ce je ka ka ganta, domin sai ka ganta ne abin da zai tabbata zai tabbata a tsakaninku. So ma'aunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu a ciki babu tauraro. Ya ce ana auren mace domin kyanta. In ka ga mai kyau kana so ka aura, amma da addini. In ka ga mai kuɗi kana so ka aura. In ka ga mai nasaba ko mai asali ko ƴan wane jikan wane, kai ma ka makale a ciki, to kai ma ka shiga ka aura. In ka ga mai addini ka aura. Wannan duk mutane suna yin aure akan waɗannan dalilan. Wani dole shi mai kyau yake so, ko ba ta da addini shi fa kawai mai kyau yake so. To an samu mai kyau mai addini ta haɗa abu biyu. Wani kawai shi fa mai kuɗi yake so, ko babanta mai kuɗi ko ita mai kuɗi. Duk shawarar da zaka bashi in dai ba kuɗin nan ba ɗauka zai ba. Ga hafiza mai kitabun tauhidi sai ce maka akara makalla ina zuwa. In ya tafi ba a ƙara ganin sa ba. Ya riga ya kamu da sai mai kuɗi. Wani kuma yana son ƴar gidan shahararren fitaccen mai kuɗi, fitaccen sarki, fitaccen malami, fitaccen ɗan boko, a dinga raba sunansa yana ai sirikin wani. Ok, sirikinsa ne? To shi yana son wannan kwalisar da wannan capacity ɗin. Abin da yake so yake nan. To kaga ba yadda za ka yi da shi. Wani shi kuma addinin yake duba. Sai gan dai addini ya samu, to ɗan ragowar abin sai a haƙura da wasu daga ciki. In an samu mai addini sai ya haƙura, addinin ya ishe shi. In tana da kyau da addini, tana da kyau da kuɗi, tana da kyau ƴan wane ce, to shi dai addinin shi ne yake fara duba. To kaga a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce tauraruwa ba. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Allah ta'ala alqur'ani magana imani. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Allah ya ce mumina baiwa mumina tafi mushrika ko ta ƙayatar da ku. Bawa mumini, bawa fa mumini mai imani a wajen Allah yafi mai shirka ko da mai shirkan nan ya ƙayatar da ku. Kaga a wajen Allah da imani ake daraja. Imani shine babbar darajar mutum. In baka da imani mu a gurin mu kai shirme ne. Kyanki, asalinki ba addini to ba magana. Saboda haka ka aje wannan magana taurarin ka ban musu ita. Mu duk mata mu dauna muka taurara ba wanda aka auna tauraron mu da nata, kuma gashi muna zaune lafiya shekara da shekaru ana ta haihuwan 'ya'ya. A gani ko ba mu duba taurari ba, ko ba za mu duba ba. Taurarin mu na kitabu wa sunna ne. Yawa, in dai ka riƙe kitabu wa sunna to ka samu taurarin da muke so. Wanda ya ce malam, idan mutum ya yi magana a banɗaki ba laifi. Eh, yin magana a banɗaki ba laifi in akwai buƙatar yin, kamar yadda wani hadisin ya nuna. Amma in ba buƙata ba za ka shiga banɗaki kai ta surutu ba. Yanzu ka san banɗakin zamani har da talabishin da rediyo, jakuzin nan da ake yi. Akwai wanda na ga wani mun je gidan wani ya nuna mana banɗakin sun ka danna sai talabishin ta fito, sai kuma ka kunna rediyo. Wai ɗan zaman da za ka yi a banɗaki ma har da wajen intanet. A kaga wannan ai shagala ta yawa. Banɗaki ai kamata ya kai abin da za ka kai maza ka fito. To saboda haka in larura ta kama ai magana ai, in bata kama ba ai shiru. Yace me halaccin ilimin taurari a musulunci? Ilimin taurari idan zai koya maka abu uku kamar da Qur'ani ya kawo. Waja'alnaha rujuman lishayatin. Kaga taurari sun zama me? Abin jifan shedanu.
Inna zayyana sama'a dunya bi masabiha, an yi wa sama kawa da su. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, wa bin najmi hum yahtadun. Kenan masu amfani da jirgin ruwa suna amfani da tauraro wajen gano gabar da yamma, kudu da arewa, tunda a tsakiyar ruwa babu wata alama da zaka iya gani. Wa alamat, akan titi alamomi suke kai mu inda za mu, alamar ƙauyen can, alamar garin can, alamar kilomita, alamar kaza. Amma kana tsakiyar ruwa ba za ka gane gaba da yamma, kudu da arewa ba, sai an yi amfani da compass. To kaga shine wannan amfanin tauraro din, sai nuna maka in an yi haka gabas, in an yi haka yamma ne. In ba haka ba sai kai ta yin cikin ruwa ka ɗauka garin ku zaka haka kai lokacin da ka ɓace kenan, ka yi kilomita 3,000 misali a tsakiyar ruwa. Ka ga ai batun dawowa kuma sai abin da Allah ya sai ka kai ruwan da in wurin da ya yi haka, ya yi haka, ya igiya, ya igiya, sai ya kifar da mutane, shikenan ko ganin ka ba za a yi ba. Ka dai ga waɗanda suka yi jirgin da suka ɗebi miliyoyin kuɗi aka je aka yi shi da dubunnan ma'aikata aka yi shi, amma ya nutse, masu zuwa kallo ma suna mutuwa, ba ma su kansu ba. To a kiyaye. Malam, wani dalilai suka sa aka halatta? To ban san wannan ba gaskiya, magana wa kowa na da tauraro, ni ban san wannan magana. Malam, wai akwai bambanci tsakanin Abu Jahil da Abu Lahabin? Abu Jahil shine Amr bin Hisham. Abu Lahabin kuma shine ainihin an ce sunansa Abdul Uzza. Shi ɗan Abdul Muttalib ne. Abdul Muttalib mahaifin kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da 'ya'ya maza guda 11. Yana da 'ya'ya mata guda 6. To dukkansu sun rasu kafin zuwa musulunci, wanda suka riski musulunci suka ce maza guda 4 da kuma mata guda 2. Akwai wannan mahaifi Az-Zubair bin Awwam, Safiya, ita ma 'yar Abdul Muttalib ce. Ammar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta haifi Az-Zubair bin Awwam. Kaga ita ma ta riski musulunci. Akwai Atika, ita ma ta riski musulunci, ita ma 'yar Abdul Muttalib ce. Amma ragowar irin su Abu Sufyan, yana da ɗa Abu Sufyan, yana Az-Zubair, yana da ɗa Az-Zubair, shi kuma Az-Zubair din yana da ɗa Abu Sufyan, ba Abu Sufyan bin Harba. Sannan yana da ɗa wanda Haris, Haris din yana da ɗa mai suna Ubaidullah bin Al-Haris bin Abdul Muttalib, wanda yana cikin waɗanda suka yi mubaraza a lokacin yaƙin wato Badar. Tarihinsu yana nan waɗannan gidajen. Dama duk daga gidan Abdulmanaf suka fito. Abdulmanaf shi yake da Naufal, yana da ɗa Naufal, yana da ɗa Mutallib, yana da ɗa Hashim, yana da ɗa Abdushams. Waɗannan su ne gidajen shi Abdulmanaf. Shi kuma Abdushams ta nan ne Abu Sufyan ya fito, ta nan Sayyidina Usman ya fito. Su ne ake kira a Banu Umayya. Shi Umayya ɗin ɗan Abdushams ɗin ne. Kamar yadda shi kuma Hashim, shi kuma shi ne ya haifi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce ina neman ƙarin bayani akan littafin ƙawa'idi. Wani malami ya ce da kuskure a ciki. Ah, to wani littafi ne in ba na Allah ba kuskure a ciki? Kawai ya nuna ma inda kuskuren yake. Ko? Mu ba ma son ka ce akwai kuskure kai shiru, saboda duk wanda muka taba zai iya zama shine kuskuren. In akwai kuskure a cikin littafi, daga ina zuwa ina ne kuskuren? Akwai wani program da zan fara sunansa Ku San Littattafanku, wanda duk littattafan da muke karantawa na fito gaba ɗaya na caje su guda 15. Za a ba da tarihin kowane littafi da wanda ya wallafa shi, da dalilin da ya sa ya wallafa shi, da abin da littafin ya kunsa, da abin da yake koyarwa, da kuma sharhohin da malamai suka yi masa, da inda suka yi bayanin daidai da kuskure a ciki. Kuma za akwai ƙawa'idi a ciki, akwai Ahadari, akwai Ashmawi, akwai Ibnu Ashir, akwai Misbahu, akwai Izziya, akwai Risala, akwai Ibn Rushidi, akwai Kurtubi, akwai me Askari, akwai Muktasar, akwai Talqin, akwai Qawanun Fiqhiyya, akwai Misbahu, akwai Tuhfatu Asim, ko akwai.